Shekarun ki nawa?
5.
An ce akwai wani da ya maki wani abu, me ya maki?
Kagara ta yayi.
A ina?
Eh, ya ce ba in wace ma kowa.
In kin ka faɗi wa?
Sai ya yanka ni.
Yana da mata ɗaya da ɗaya huɗu. Yana amfani da wannan damar, ni yayanta ina wajen aiki, babanta yana wajen aiki, yayanta da anka bari ta kaliyonsu tana makaranta secondary school take, ita kuma yarinyar primary school take. In ta dawo makaranta zuwa 12 sai ya kira ta ba tare da kowa ya gani ba, ya shiga da ita ɗakin ta, ɗakin matar shi, yana lalata mata rayuwa.
To, ka fara gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Abdulganiyu Ahmad.
To, ga ka ka zo a ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Me ke tafe da kai ya?
Gaskiya ne. Abin da ke tafe da ni ba komai ba ne, ƙara ce na kawo a wurin human right, wayanda suna gudanar da adalci da aikinsu da sanin ya kamata. Ba gare mu aka fara ba kuma ba gare mu za a ƙarshe ba. Ina musu fata alkhairi. Na farko, abin da ya kawo ni a nan, wani ibtila'i ne da jarabawa ya same mu nan a gidanmu. Shi ne muka kawo ƙara nan da ni da babana da ita ƙanwata da abin ya faru da ita da ni. Muna nan ƙaddarar rayuwarmu tun daga farko ita ce ƙaunata ta samu haɗarin mota tun tana ƙarama. To shi ne nan tana zuwa ta girma tana zuwa makaranta ta Islamiyya. Wani malamin su sunan shi Malam Bashiru ya ce bai kamata a ƙyale ta ba haka nan tana tasowa hali na rayuwa. Ya kamata a neman mata taimako, a gyara mata ƙafarta ta dawo tana rayuwa kamar sauran al'umma musulmai. To hakan ya faru, an ka nemi taimakon al'umma kuma gwargwaro kasan abu na Allah aka samu taimako aka yi mata aiki. Muka zauna kusan 3 months asibitin Yariman Bakura. Hakanan haka nan dai an rubuto magani ana neman taimakon al'umma suna taimakawa a sai magani. To yanzu da sauƙi sosai ta dawo gida, an ba su sati 2 mu koma domin a ci gaba da abun da za a ci gaba da shi da abun da ya dace na neman mata lahiya. To nan kuma wata jarabawa da wani ibtila'i ya same mu na wani maƙwabcinmu ne, sunan shi Shehu Abdulrashid. Yana da mata ɗai da ɗaya huɗu. Yana amfani da wannan damar, ni yayanta ina wajen aiki, babanta yana wajen aiki, yayanta da anka bari ta kaliyonsu tana makaranta secondary school take, ita kuma yarinyar primary school take. In ta dawo makaranta zuwa 12 sai ya kira ta ba tare da kowa ya gani ba, ya shiga da ita ɗakin ta, ɗakin matar shi, yana lalata mata rayuwa. Shi ne nan bayan an sallame mu asibiti, mama ta diba ta ga rayuwarta abin ganga. Wata rana ranar Asabar yarinyar ta dawo ta ganta wani tsatsaye ba ta ma iya tsayi. Ta diba ta ga ta ce ya an kai. Ta yi irin mata abun nan na barazana irin za ta kashe ta don ta gaya mata ko wane ne, sai ta gaya mata wane ne shi ne kinji kinji, in ya gama da ni ya ce in ta ya gama da ni ya bani minti in na hito ma yadda shi ni kai. Saboda ita yarinyar kwaɗayi bai dame ta ba, Allah ya gani. Shi ne ya yi amfani da wannan damar. Mu kuma muka nan take 'yan uwa maƙwabta suka ba mu shawara mu kai abun wurin 'yan sanda santara. An ka tai an kai masu bayanin komai, sun kai ɗauki statement ɗinta yarinyar da shi babanta. Nan sun ka ba da umarnin a je a nemo shi a kamo shi. Ko da aka je ya gudu. Muka je can gidan shi inda yake zaune da matar shi, ya gudu, an ka ce mana ya yi can gidan mahaifiyar shi. Muka je can gidan mahaifiyar shi, zan shiga kwararon kenan ne in dibo yana nan in gaya ma 'yan sandan su zo su yi arresting ɗin shi. Sai ga shi yana gani na ya koma. Zuwa in je in gaya ma 'yan sandan kawai shi kenan ne sai suka zo 'yan sandan. Wai ko da aka zuwa da mahaifiyar shi da matar shi da sauran mutane suna cewa bai nan bai nan ne. 'Yan sanda sun ka ce to ba haka za a yi ba, su ai turo su an kai za su koma su gaya ma DPO. An ka je an ka gaya mashi, ya ce a ƙyale shi za a ci gaba da biɗar shi. Ita kuma yarinya a kai ta asibiti a diba lahiyarta. An ka turo mu da 'yan sanda mace, mun ka je nan asibitin Yariman Bakura, cikin iyawar Allah an ka diba lahiyarta, an ka diba an ka bata magani.
Yanzu ma result an ce ya hito, za mu je mu anso shi insha Allah. To shine muka ga ya kamata da kahin wannan dare na yi har ya samu damar da zai je kotun kan wuri ya yanko mana sammaci, waya an lalata mishi suna, ya kawo mu baba yarinya on 13 insha Allahu aka so a gama wucen kotu. Mu kuma muka je muka kai ma 'yan sandan sammacin, sun ka ce mu hita wannan magana, su za su je. Eh, mu hita wa batun wannan magana, su za su yi abin da ya kamata. Mu kuma aka ce aka ba mu shawara nan, wani ɗan sanda unguwarmu mai aiki prison ya ce ya kamata a je a sanar da human rights, suna da adalci, suna ruwa da tsaki domin ganin sun kwato ma waɗanda aka cuta haƙƙinsu. To shine muka zo nan ne, kuma muna so don girman Allah a taimaka mana, kowa ya shigo ya sa hannu, duniya gaba ɗaya, Najeriya gaba ɗaya su sa hannu a kwato mana haƙƙinmu fi sabilillahi. Mu dai ba wani ƙarfi gare mu ba, babanta gashi nan ne, wallahi ƙarfin shi ya fara ƙarewa. Ni ne in je aiki, in na dawo, abin da na samu ina taimaka musu da lalurar makarantar su. Kuma ƙanne mata huɗu gare ni, ni ɗaya Allah ya kawo namiji gidanmu. Gwargwado ina iya ƙoƙari na, ba ya ban kai ba. To ina so a taimaka mana duniya gaba ɗaya domin ƙwato mana haƙƙinmu, kama da lauyoyi da waɗanda za su tsaya mana da ita kula da ƙaunata wadda Allah ya ma wannan jarabawar, wadda muna asibiti yanzu, har yanzu ana nan ana neman mata lahiya. Muna neman taimako da duk al'umma musulmai masu taimako da hukuma ma, da kowace hukuma, hukuma akwai su daban-daban masu adalci. Da Allah muna so su zo su sa hannu cikin wanga abin domin a ga an kwato mana haƙƙin mu, an tsaya muna. Kuma mun gode sosai. Ubangiji Allah ya sa wannan shi ya zama alkhairi, kuma Allah shi ƙara kare mu daga waɗannan jarabawoyin.
A ita wannan yarinya shekarar ta nawa?
Shekarar ta 5.
Shekarar ta 5 duniya.
Insha Allah.
To Allah shi kyauta. Ɗan yi shiru. Me a sunanki?
Fatima Ahmad.
Shekarunki nawa?
5.
An ce akwai wani da ya maki wani abu. Me ya maki?
Kakara ta yayi.
A ina?
A gaba.
Tun yaushe? So nawa ya maki haka nan?
To uku.
A gidanku ko a gidansu?
A gidansu.
Me lokacin da zai fara ya ce maki?
Ya ce in taho, in taho ba in taho ya kakale ni.
Ya yi mi?
Ya kakale ni.
To me kin ka ce mai? Ya ce zai baki wani abu?
Eh.
Me ya ce zai baki?
Minti zai bani.
To ya baki mintin?
Eh.
To ya ce me ya ce maki yake faɗi ma kowa? Ya ce yake faɗi ma kowa?
Eh, ya ce ba in wace ma kowa.
In kin ka faɗi fa?
Sai ya yanka ni.
To wa ya ce zai ya an kai to kin ka faɗi ma innaki?
Ma ina ta tace in wace mata ko ta kace ni.
Sai kin ka faɗi mata gaskiya?
Eh, na wace mata gaskiya.
To yanzu me kike so a maki?
Ina so a katan ma'aji na dan Allah, a katin ma'aji na duniya da lahiya.
To da farko ka fara gabatar mana da cikakken sunanka.
Sunana Kumar Hassan Haruna, Sakatare Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
A mai girma sakatare, ga wannan yarinya 'yar shekaru 5, a maƙocinsu ya lalata mata matantaka, kuma ya yi masu riga malam masallaci, ya ji hayan kuma su sammaci. 13 ga wannan watan za a shiga kotu, su kuma sun rugo zuwa gare ku ganin cewa kuna fafutuka, ganin cewa kun taimaki mai ɗan ƙaramin ƙarfi. Ya kun ga al'amarin nata, kuma ya za ku shiga domin ganin cewa an taimaka ma wannan yarinya?
Da farko dai, abin da ya riga ya faru na wannan yarinya abu ne wanda yake ba ƙaramin musiba ba ce ba a cikin al'umma, kuma ba baƙon abu ne ba. Amma dai akwai tausayi da kuma sanin cewa duk wanda ya san ciwon kanshi ko duk mai tausayi dole ne ya tausaya ma wannan yarinya akan wannan aika-aika da aka yi mata. Kuma shi kuma abin da ya yi, ina ganin Za mu zuba, wato mu zuba bi mu gani, sai mu ga abin da ya yi ta inda zai kauce, ko kuma in wata dabara ce ka gani yayi akan haka, wanda ke ba za mu ga lahin shi ba, saboda misali doka ta daɗin na ya je ya ƙara, amma ita kotu ba mu hauka ba, dama kotu gidan kowa na da iko ya je kotu, sai dai gaske shi ne ka tabbatar da abin da ya kaza ko ba kaza wani abu ne daban. Kuma muna da matakai da dama waɗanda yanzu haka mun ɗauka a kan shi. Kuma ni ina tunanin ga lokacin duk da aka neman shi, in ma hadda yana da gaskiya ko da wani abu, don da zarar an ce hukuma na neman ka, ai zuwa haka ka gabatar da kanka, bincike ne ka tabbatar da abin da aka magana akai kayi ko ba kai ba. Nan ne ita gaskiya sunanta gaskiya. In kayi ne nan ne sai ka barantar da, in ba kai ba sai ka barantar da kanka akan ba kai ba. Kuma ina ganin ba wanda zai kaga ma akan in kayi ba kai ba. To saboda haka akan abin da yi ba mu hana shi je kotu, amma dai mun san dole za a bayyana kuma gaskiya za ta yi halinta kuma komai zai yi. Kuma yanzu haka a shirye muke da duk matakan da ya kamata zan mu ɗauka na ganin cewa Liman ya ƙalubalanci tambayoyi da duk abin da ya gaban hukumomin da ya kamata suke da alhaki a kai na 'yan sanda da sauransu, domin a yi bincike akan wannan matsala ya zama wajibi insha Allah.
A mai girma chairman, a Ko in ce mai girma sakatare, mutane da dama suna son kawo muku ƙorafi ko koke a ofishin ku.
Sakatare.
Ina ofishin ku yake nan dindindin ko me a cikakken lambar ku?
Kafin ma ya zai in gabatar maka da ofishinmu, ita wannan matsala already har mun yi collaborating da wasu ƙungiyoyi waɗanda yanzu haka zo sun sami mu kamar irin su NAPTIP, duka suna da information akan wannan matsala. Kuma insha Allah mun zuba hanyoyin da za a bi before kafin ma ranar shiga din, insha Allah mu tabbatar da cewa ya zo hannu domin ɗaukar mataki na gaba. Ita kuma matsalar shi da a gaban kotu da ya ƙara, ita ma ba za ta hana wannan ba a ci gaba da yin abin da ya kamata a dace a kai, wato a ci gaba da bincike a kai insha Allah. Kuma muna da yaƙinin cewa insha Allah sai ya bayyana before kafin ma ranar da yadda Ubangiji da wannan ba bakon abu ne ba. Ofishinmu kuma na nan a Kambar Plaza, office number 26 25 25 26 da ke nan Kambar Plaza a kusa ga Edole da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Ko kuma ana iya tuntuɓa mata number waya kamar haka: 08131963457. Masha Allah.
Muna godiya.